Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu bibiyan mu a tashar mai albarka, barkamu da sake saduwa a cikin shirye mu da muke gabatar muku a wannan tasha tamu. Insha Allah a yau zan nuna muku yadda za ku canza navigation key a jikin waya ƙirar Android HTC. Domin kuwa so da dama za ku ga cewa mafi yawancin wayoyi HTC ƙirar Android suna zuwa da navigation button ne, so wanda yake a jikin screen ɗin wato wayan. So amma wasu daga ciki kuma za ku ga cewa suna zuwa ne da wato navigation key wanda yake a saman sansu. So shi wanda yake a saman screen ɗin waya shine za ku iya canzawa a duk inda kuke so. So ku lura, waɗannan wato navigation button ɗin nan ga su nan kamar wanda kuke gani haka, ga su nan inda kuke gani ina latsawa, su ne ake ce ma navigation button. So za ku iya canza su, kamar shi abin da ya shafi wannan back key ɗin nan, za ku iya canza shi daga ɓangaren hannun hagu ku dawo da shi hannun dama. Haka shi ma wannan recent key ɗin za ku iya canza shi daga hannun dama zuwa hannun hagu. So ku biyo mu kai tsaye domin shiga cikin shirin. Amma kafin mu kai ga shiga cikin shirin domin nuna muku shi wannan wato yadda za ku canza wannan wato navigation button, so da Allah idan wannan shine zuwan ku na farko a tashar mun, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku zabi all domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora su. Mun gode. So sai mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da farko za ku je wato app drawer naku kamar haka. So bayan kun je app drawer na wayan ku na HTC kenan, sai ku je ku nemo wanda aka rubuta settings, ga yanan kamar haka, sai ku click din shi. So bayan kun yi clicking din shi, sai ku je ku nemo wanda aka rubuta abin da ya shafi personalize. So kun ga yanan, sai ku click din shi. So bayan kun yi clicking din shi, za ku ga wanda aka rubuta change navigation buttons. So sai ku click din shi. Ok, so bayan kun yi clicking din shi, so za ku ga wanda aka rubuta back, home da kuma recent apps. So wannan su ne za ku canza domin ku saka su inda kuke so. Misali, yanzu in kuka lura za ku ga cewa wannan back key din na wayan mu yana a ɓangaren hannun hagu ne. So idan muna so mu canza shi ya koma hannun dama, so sai mu holding din shi back ɗin nan kamar yadda kuke gani, inda aka rubuta back ɗin nan kenan kamar haka. So kun gani mun yi holding din shi, sai mu jawo wato shi screen din namu zuwa ƙasa kenan. So kun gani, ok. So kun ga ya dawo zuwa abin da ya shafi ƙasa kenan. So wannan ya nuna ya koma ɓangaren hannun wato dama. Ok, sannan idan muna so ya kasance cewa shi wannan recent apps nan muna so mai da shi hannun hagu, so shi ma sai mu holding din shi wato wannan wato rubutun kenan kamar haka. So bayan mun yi holding din shi, ok, sai mu ja shi zuwa sama kamar haka. Ok, so kun ga shi ma ya koma a sama. So duk bayan mun gama wannan aikin, sai mu clicking din done. So amma ku lura, za ku iya canza duka shi wannan navigation key din a duk inda kuke so. Misali, kamar shi wannan home button ɗin nan, za ku iya saka shi zuwa tsakiya kamar yadda kuke ganin shi a yanzu yana a currently yanzu tsakiya ne. Sannan kuma za ku iya canza shi ya koma zuwa wato hannun dama ko kuma hannun hagu. Ok, so bayan na yi maku wannan bayanin, sai mu clicking din done ɗin nan domin wato mu ga aikin namu ya yi daidai ko kuwa, kamar haka. Ok, so yanzu in kuka lura za ku ga cewa da wato back key ɗin nan na navigation ɗin nan, za ku ga cewa yana ɓangaren hannun hagu ne. So yanzu in kuka lura za ku ga ya koma ɓangaren hannun dama. So wannan kenan. So haka za ku yi domin ku canza navigation button ɗinku wato na HTC ƙirar Android kenan a jikin wayan naku. So wannan kenan. So da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sa'annan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa. Saboda ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokaci, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku a wani lokacin. Mun gode, mun gode.